Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kukan Kurciya na marubuciya Sadnaf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hassana sai da ta share hawayen ƙarya ta cire mayafin da ta yafa kanta da shi, sai ga kanta ya sha aski. An baɗa wa kan farin hoda. Salati aka sa ana kallon kanta da ke ƙyalli. Banda Amina da kallonta kawai take, sai da ta share majina ta fara magana tana, "A ranar da na ƙwaci kaina daga hannun Yaya Aliyu, sai na gudu lungun 'yan kwalba. Na ɓuya sabida kar Yaya Aliyu ya ƙara zuwa ya dake ni. Ina nan a wajen a zaune sai ga wani baƙin mota ya zo fitowa daga lungun, yana zuwa daidai inda nake. Sai ya tsayar da motar, ya buɗe motar sai ya fito. Wani babban mutum ne ya sha baƙin kaya, kana ganin sa ka san zai girmi baba. Wajena ya zo ya tsuguna ya ce, "'Yata, waye ya dake ki kike kuka?" Ni kuma ganin ya kyare 'yarsa sai na ce mishi yayana ne ya dake ni, sai ya tambaye ni mai na yi masa ya dake ni, na ce mishi laifi na yi masa ya dake ni. A nan ya min faɗa ya ce in daina rashin ji, na ce mishi to. Daga nan ya ce na tashi ya raka ni gida ya ba wa yayana haƙuri. Ina miƙewa ya ciro abu daga cikin leda ya hura min iska a fuskata, daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Sai farkawa na yi na gan ni a wani gida da wasu maza da mata an ɗaɗɗaure musu hannaye da ƙafafu. Ga wani baƙin tukunya da aka sa a tsakiyarmu, ni ma ina duba jikina. Na ga an ɗaure ni an kuma yi min aski a nan. Na ringa kuka ina addu'a. A haka aka ringa zuwa ana ɗaukar waɗanda na tarar a wajen ana yanka su ɗaya bayan ɗaya. Ni kuwa kullum sai an dake ni. A haka na yi ta addu'a. A cikin masu kawo mana abinci wani ya fara tausaya min inda ya ce zai taimake ni, ba za a yanka ni ba tun daga lokacin aka daina dukana, ya fara neman hanyar da zai kuɓutar da ni. Shi ne sai jiya ya samu hanya ya fito da ni daga wajen. A haka muka yi ta gudu ni da shi, saura ƙiris a kama mu, ba mu muka iso garin nan ba sai da magariba. Shi ne ya kai ni gidan yayarsa na kwana. Suka ba ni abinci da kaya, shi ya zo ya sauke ni a bakin titi. Ya ce ba zai ƙaraso da ni ba saboda ba ya so asirinsu ya tono. Salati aka kaure da shi, Hassana kuwa ta ringa matso ƙwalla. Amina kallonta kawai take. Dan babu alamar wahala a jikin Hassana, in ban da hutu da jin daɗi tabbas ita ba yarinya ba ce. Duk maganar da Hassana ta yi ta san babu ɗigon gaskiya a ciki. Amma idan Hassana ta san wata, ai ba ta san wata ba. Duk wayon da za ta musu ita ta tsuguna ta haife ta, bari mutane su watse. Musbahu shi ma jin Hassana kawai ya yi ba wai don ya yarda da ita ba. Don idan yadda take cewa an ba ta wahala ne, bai kamata su ganta fresh ta yi ƙiba haka babu ma alamar ƙwarzane a jikinta. Balantana wani tashin hankali. Abubakar kuwa bilhaƙƙi ya yarda da abin da Hassana ta ce, ciki kuwa har da su Hadiza. Banda Umar da shi ma ko kaɗan bai yarda da Hassana ba, amma babu yanda zai yi ya yi magana tunda duk murnar ganinta ake yi. A haka maƙota suka ringa yi wa Amina barka da jajen abin da ya samu Hassana. Mutane ba su bar shigowa gidan ba sai da magariba. Tuni su Hadiza suka maida Hassana wata sarauniya, suna nan nan da ita, haka ma Usaina ta maƙale mata. Ita dai Amina falo ta shige kawai tana nazartar Hassana a fakaice. Ba abin da ma yake ba ta mamaki kamar yadda Hassana ta cika. Ta kuma cika, ƙirjinta ma duk ya cika. Idan mai lura ne da tunani za ka yi irin amaryar nan ce. Abubakar kuwa har da siyo kaji a soya don murnar dawowar Hassana. Babu wanda ya fara mata tada zancen abin da ta aikata a makaranta. Aka koro ta. Sai da suka ci abincin dare, Amina ta gama sallolinta tas ta shige ɗaki tare da ƙwallawa Hassana da ke tsakiyar su Hadiza. Tana ta sharara musu ƙarya yadda ta ga ana yanke wa mutane kai. Hassana miƙewa ta yi, ta yi wani kalar tausayi ta nufi ɗakin har da ɗan ɗingisawa. A bakin gado ta tarar da Amina a zaune a akwatin kayan da ta zo da shi. Yana gabanta. Ta buɗe shi, ta zaro dogayen riguna da Yalo ya siya mata wajen kala huɗu. Ga 5,000 ɗin da ya ba ta. Amina ganin ta shigo ya sa ta miƙe, ta kulle ƙofar ɗakin. Sai a lokacin gaban Hassana ya yanke ya faɗi. Amina bakin gadon ta koma ta zauna. Murtuƙeƙiyar wayar da ta ɗauko yana daga bayanta. Hassana kuwa kallonta kawai take. Inda Amina sai ta ƙara ƙare mata kallo ta ce mata, "Duk tambayar da na miki, ki ba ni amsa, idan ba haka ba, wallahi wallahi sai na miki dukan mutuwa. Kin dai san halina kuma kin san ni na haife ki, ba ki isa ki yi min ƙarya ba.
Duk wannan labaran da kika yi ɗazu, wallahi wallahi na san ƙarya kike yi, don haka cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba ki gaya min inda kika je. Wallahi rashin faɗa min gaskiya shi zai saka na ji miki ciwo, na miki dukan da sai an kwantar da ke a asibiti. Amma kin ga idan kika faɗa min gaskiya, wallahi wallahi babu abin da zan miki. Sai dai na bi ki da addu'ar shiriya. Don haka ki gaya min gaskiya. Da kika bar gida ina kika je? Ki gaya min duk abin da ya faru. Ba na so ki rage min komai a ciki. Wallahi kina min ƙarya sai na gane. Hassana jikinta ne ya fara rawa, hawaye ya fara zubo mata, don tabbas ta san halin Amina. Babu abin da ya murɗa mata ciki sama da murtuƙeƙiyar wayar da ta hango a bayanta. Tun suna yara ta riga da ta san halin Aminar. In dai ka faɗa mata gaskiya ba za ta dake ka ba, sai dai ta yi maka faɗa da nasiha. Shawara gare ku iyaye gabaki ɗaya, ko in ce gare mu gabaki ɗaya, tunda ni ma uwa ce. Akwai kuskuren da muke aikatawa da ya kamata mu gyara. Misali, ‘yarka ko ɗanki zai miki laifi ki ce ya gaya miki gaskiya, ba za ki dake shi ba. Abin haushin sai ya gama gaya miki gaskiyar sai ki rufe shi da duka. Kun ga asalin abin da ya sa wasu yaran tun suna ƙanana suke koyar ƙarya, su ringa yi wa iyayensu ɓoye-ɓoye. Idan ma za ki kashe su, wallahi ba za su faɗa miki gaskiya ba. Don haka tun yanzu ku koyi wannan halin, in dai yaro ya yi laifi ya gaya miki gaskiya, to kar ki dake shi duk girman laifin kuwa da ya yi. Ki daure ki kai zuciyarki nesa ki yi musu nasiha. Kin ga da kanki kika koya wa ‘ya'yanki faɗa miki gaskiya. Duk da wani abun sai kin yi bala'in daurewa da kanki za ki koya wa ‘ya'yanki faɗar gaskiya a duk inda suke. Amma kuma idan yaro ya yi laifi kika zane shi bayan ya gama gaya miki gaskiya, to ki sani wallahi ke da kanki kika jawo yaro yake miki ƙarya. A ƙarshe ya taso a haka yana miki ɓoye-ɓoye. Amma idan tun suna yara kina jawo su jikinki, idan suka miki laifi suka gaya miki gaskiya, kika daure ba ki yi duka ba, kika bi su da wa'azi da nasiha, to wallahi da wuya ki ga ‘ya'yanki sun taso da ƙarya. Kuma suna miki ɓoye-ɓoye. Ki jawo yaranki jikinki, ki ringa maida su tamkar ƙawayenki. Akwai lokacin ma da za ki iya wasa da su cikin hikima ma. Tun suna yara za ku na nuna musu abu mai kyau da mara kyau. Komai cikin sauƙi, wallahi yaro da kansa ma za ki ga ba zai ringa miki ɓoye-ɓoye ba. Duk halin da yake ciki zai gaya miki. Kar kuma mu manta mu dage da addu'a a kan yaranmu. Don tarbiyyar yanzun kam sai da addu'a. Iyaye za su yi tsayuwar daka a kan ‘ya'yansu, amma me, wasu can a waje suna wargaje tarbiyyar da kika daɗe kina ginawa. Kina ginawa. Abun tsoro matan abun, mazan abun tsoro, matan abun tsoro. Don haka mu dage wa yaranmu da addu'a. Allah ya kare mana su, ya ba mu ikon yi musu tarbiyya, ya shirya mana su bisa tafarkin addinin Islama. Amin summa amin. Kasa magana ta yi, hawaye ya ci gaba da wanke mata fuska don tana jin nauyin ta faɗa mata a gidan wani take duk tsawon lokacin nan, har yana amfani da ita. Ta yaya ma za ta soma faɗa wa Amina? Ta yaya ma za ta soma faɗa wa Amina haka? Ai tana ganin gaskiya yau sai dai ta mata ƙarya, don ba za ta iya faɗa ba. Idan ma ta faɗa mata, ta san dole Amina za ta shiga wani hali. Matse hawayen ta ci gaba da yi tana mutsu-mutsu. Amina kuwa ta ce tana jin ta, ina ta je tsawon wannan lokacin? Kalar kallon da Amina ta fara jifanta da shi da kuma ma'anar kallon nata ta fara kai ta bango, ya sa ta buɗe baki, murya na rawa ta ce, gidan su ƙawata na je Umma, a nan na je na yi kwana 2. Wace ƙawar taki kika je kika ɓuya a gidansu? A cikin ƙawayenki wace ce ban sani ba? Tuni gumi ya fara ketowa Hassana don ta ma duburburce, don ƙaryar da ta shirya yi wa Amina shi ne babban kuskuren da za ta aikata. Idon Amina kawai ta kalla, ta san ko kaɗan maganar ba ta shige ta ba. Amina murmushi mai ciwo ta yi ta share hawayen da ya zubo mata ta ce, bari kawai na yarda a kan 'yan yankan kai ne suka sace ki. Da suka sace ki sai suka miki aski suka yi ta dukanki, wanda dukan da suka miki ya sa kika yi ƙiba da haske, babu ko alamar tabo a jikinki. Bayan nan sai wani ya ji tausayinki ya taimake ki kuka gudo daga gidan yankan kai. Jiya kuka iso garin nan da magariba. Kuna isowa ya sake miki sabon aski sabida idan kin zo gida a yarda da ke. A jiyan ya je ya siyo miki dogayen riguna har da su sabulan wanka da mai, sai ya siyo akwati ya saka miki a ciki. Ya zo ya sauke ki har gida, sai bulbula ƙamshin turare kike yi kina ƙyalli kamar amarya. Tsabar kwanciyar hankalin da kika samu a gidan 'yan yankan kai.
Har wani ƙiba kika yi, ko ba haka ba? Ai tuni Hassana ta yi saranda. Don gwara ta gaya mata gaskiya kafin ta tilasta wa Amina dukanta. Cikin rawar murya ta kwashe komai ta faɗa wa Amina, don ko yaya ta so ta ɓoye wani abin, Amina na kallonta za ta gaya mata gaskiya. Kuka ta fashe da shi tana ba wa Amina haƙuri a kan ta yi haƙuri ta yafe mata, ta daina ba za ta sake ba. Amina kuwa tunda ta gama gaya mata a gidan wani take, har ya yi amfani da ita ta rintse idonta ta ƙarfi, ƙirjinta na wani irin bugu fiye da misali. Haka ta rufe idonta har Hassana ta gama magana. Hassana sam ba ta lura da kokawa da take yi da numfashinta ba. Iska na mata wahalar shaƙa sai da ta ga Amina ta tafi lu ta kwanta a kan katifa. Kafin ta ankara da halin da take ciki, ta yi wajenta da gudu tana jijjiga ta ganin ƙirjinta na sama da ƙasa. Ya sa ta yi waje da gudu ta buɗe ƙofar kafin ka ce me an kinkimi Amina an yi asibiti da ita. Likitan ba ƙaramin faɗa ya yi wa Abubakar ba a kan su daina barin Amina jininta na irin wannan hawan. Wata ran zuciyarta na iya bugawa su rasa ta. Abubakar da su Hadiza hankalinsu ba ƙaramin tashi ya yi ba da suka ga halin da Amina take ciki. Ba kuma su san abin da ya ɗaga mata hankali ba har jininta ya hau. Don sun yi wa Hassana tambayar duniyar nan ta ƙi magana. Haka Amina ta samu sati ɗaya a asibiti aka sallamo ta bayan likita ya mata gargaɗin ta ringa nisantar abin da zai ɗaga mata hankali idan ba so take ta kashe kanta ba. Tun da aka sallamo ta, ta zama wani irin shiru-shiru. Addu'ar shiriya kam har cikin bacci wa Hassana take, don ta san Hassana kuma ta riga da ta yi nisa ta fi ƙarfinta. Sai dai idan Allah ya amsa mata addu'ar da take musu da Usaina, duk da har lokacin ba ta taɓa kama Usaina da irin wannan laifin ba. Don tun da abun nan ya faru, Usaina ta nisanci masu sa ta ta yi lesbian ɗin don tsoro ne da ita sosai. Ba ma ta fatan asirinta ya tono duk da har lokacin masu irin halinta kan so su shawo kanta, amma takan dage ta guje su. Amina tuni ta miƙa wa Allah lamuranta ta dage da addu'a. Don ta yarda ƙaddararta kenan, dama wani zubin a cikin yaranka wani kan fita zakka, da alama Hassana ce ta fita zakka a cikin 'ya'yanta. Don ana samun kwana 2 da abin ya lafa, Hassana ta tsiri yawo. Duk da sun ƙi maida ta wani makarantar sun bar ta a gida akan Allah ya kawo mata miji su yi mata aure. Amma me? Duk a banza, tana fakar idon Amina za ta fice, ta tafi wajen Yalo, don fa ya lasa mata zuma a baki. Har ta kai ma ta fara samari iri-iri watsatsu. Ga lesbian da shi ma take taɓawa duk halin da take ciki Amina ta sani ido kawai ta zuba mata. Don ranar da ta fice ba ta dawo gidan ba sai 9.
Umar mugun duka ya mata duk da hana shi da Abubakar ya ringa yi, don Umar ya riga da ya san halin da Hassana ta jefa kanta. Sai ga shi washegari ta yi zuciya ta bar musu gidan ba ita ta dawo ba sai da ta samu sati ɗaya a waje. Abin da ta tsiri kenan ko yaya aka mata faɗa ko aka taɓa lafiyarta sai ta yi zuciya ta bar gidan ba za a sake ganin ta ba sai ranar da ta ga dama. Yanzu ta kai ma ta daina wani ɓoye-ɓoye duk an san halin da ta jefa kanta a ciki. Abubakar kuwa har gwara Amina ta fi shi dauriya don sosai ya shiga tashin hankalin halin da Hassana ta jefa kanta. Take ya kamu da hawan jini, rashin lafiya gadan-gadan sai dai a kwantar a tayar. Dan halin Hassana sai da ya jawo waɗanda suka zo neman auren Firdaus suka janye. Usaina ma kuwa tuni hankalinta ya yi mummunan tashi da ta ga halin da yayarta ta jefa kanta a ciki. Don har ɗan shaye-shaye Hassana na yi yanzu. Watsewar da Hassana ta yi ya ma wuce tunaninsu don har yawon kulob tana yi. Hakan 'yan Hisba za su yi ta kama ta a ƙarshe sai dai wani a gidansu ya je ya yi belinta. Musbahu kuwa gajiya ma ya yi wajen ganin Hassana ta shiryu don shiryarta kam sai Allah kawai. Amina tuni ta rungumi ƙaddararta da hannu biyu ta dage da addu'a, ba ta kuma fasa nema mata shiriya a wajen Allah ba. A wannan halin aka samu na Allah da bai damu da jita-jitar mutane ba ya auri Firdausi. Wani a abokanan ango ma ya ga Usaina ya ce yana so shi ma ba a ɓata lokaci ba aka ba shi Usaina. Duk da bata gama makaranta ba tana SS2 aka cire ta aka mata auren. Umar kuwa tuni ya nemi Unilag ya koma, Aliyu da Sadiq kuma ABU Zaria don so suke su nisanci gidan don idan suna ganin halin da mahaifiyarsu take ciki tsaf za su iya kashe Hassana. A haka aka watse aka bar Amina da Abubakar sai Hassana da ta zame musu abin magana.
Wanda har sai da ta kai su da canza unguwa suka koma sabon gidan da Musbahu ya gina musu. Nan ma ba su tsira ba, Hassana tana janyo musu magana iri-iri, don idan ta yi wani abu dole ita ke zuwa belinta, don Abubakar har gobe ba isasshiyar lafiya ce da shi ba. Sai dai a yi ta taya Hassana da addu'a a kan Allah ya shirye ta. Mafarin labarin. Idan mai sauraro bai manta ba, wannan labari dama mun shaida muku cewa labari ne true life story, ma'ana labari ne wanda ya faru a gaske tun a farkon labarin. To mafarin labarin, muna zaune mu biyar, ciki kuwa har da Amina. Muna ɗan labarin halin da muka tsinci kanmu na tsadar rayuwa. Sai wata yarinya ta zo wucewa ta matse ko'ina na jikinta a bayyane. Tafe take tana tauna cingom, kallo ɗaya za ka mata ka san babu alamar tarbiyya da kunya a tare da ita. Inda wucewarta ta sa dole muka yi shiru muna kallon ta. Har sai da ta gaisa da maza ta hanyar rungumarsu kafin suka ƙara gaba a cikinmu. Wata ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya shirya. Sai wata ta ce amin, sai ɗaya ta ce kai wannan yarinya ko ‘yar iska, tana ma da iyaye kuwa? Buɗar bakin ɗayar sai ta ce tana da iyaye mana, kar ki ga laifinta, ki ga laifin iyayenta, don su ne suka kasa ba ta tarbiyya. Sai ni kuma na ce kai ‘yan matan zamanin nan na ba ni tsoro. Anya wannan a gaban iyayenta take? Sai a lokacin Amina da ta yi jigum ta ce kar ku ga laifin iyayenta. Ba a son ran kowace uwa ‘yarta ko ɗanta ke tasowa a kangare ba. Idan kuka ga irin wannan yaran ku bi su da addu'ar shiriya kawai. Dan ni ma ina da ‘yar da har jibi nake mata addu'a ina nema mata shiriya a wajen Allah. Hasali ma ina so a rubuta labarina sabida ya zama izina ga wasu iyaye maza. Dan ni a sanadin auren da mijina ya yi ‘yata ta lalace. Cikin bata hankalinmu gaba ɗaya muka ce muna ji, ki ba mu labarin idan zai zama kukan kurciya ga mutane. Kin manta Nafisa na irin wannan rubutun? Ajiyar zuciya Amina ta sauke cikin rauni ta fara ba mu labarin. Nafisa, kin ji labarin ‘yata. Shi yasa nake cewa idan kuka ga yaro yana abu ko ya kauce hanya bai kamata a ringa la'antarsa ba, ana la'antar iyayensa ba. Dan babu wanda zai so ɗansa ya lalace sai dai idan Allah ya jarabce shi, kamar yadda ya jarabce ni. Maza suna da wani abu, most especially masu ƙaramin ƙarfi. Wani namiji ibtila'i ya faɗa masa na babu, akan ya dage da nema har Allah ya warware masa, wai sai ya tsiri neman aure. Alhalin na gidan ma ya kasa ci da su, wai sai ya ce idan talauci ya maka yawa ka ƙara aure, ƙofa za ta buɗe maka. Nafisa, ki rubuta labarin nan kar ki rage komai a ƙarshen labarin. Ki ce na ce duk wanda ya karanta labarin nan ya taya ni da addu'a akan Allah ya shirya min Hassana, ya sa in ga shiryarta tun ina raye. Masu hali irin na Hassana kuma Allah ya shirye su shirin addinin Musulunci. Tarbiyyar yaranmu yanzu sai addu'a, mu dage da addu'a akan ‘ya'yanmu kai. Tun ma suna jarirai, wa'inda ma ba su yi aure ba, su ringa yi wa ‘ya'yan da za su haifa addu'a da miji na gari. Insha Allahu zan rubuta Maman Hadiza, Allah ya shirya Hassana, ya sa ta gane insha Allahu kina raye Hassana za ta shiryu, ta kuma ya aure har ki riƙe abin da ta haifa. Amin Nafisa, na gode, Allah kuma ya sa kar ki manta ki ce a taya ni da addu'a, dan ban san bakin wasu ba. A nan na kawo ƙarshen Kukan Kurciya, inda nake ƙara roƙon a taya Maman Hadiza da addu'a akan Allah ya shirya mata Hassana, ya shirya mana zuri'a gabaki ɗaya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. To masu sauraro, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Allah Ubangiji ya shirya mana zuri'armu gabaki ɗaya a bisa tafarkin addinin Musulunci.